Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana ta neman sirri na mallakar budurwa. To albishirinka, albishirinka, albishirinka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma sai ka fahimci ita budurwar taka ba wani son ka take ba, bata wani damu da kai ba. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗaga kiranka, ko idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma ba ta sauraron ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta, ka rasa yanda za ka yi. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwar taka. Za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah budurwar nan taka aurenta za ka yi, amma kuma sai ka fahimci budurwar nan taka ba wani son ka take ba, bata wani damu da kai ba, tana jajjama aji, tana jujjuya maka baya. Da za ka je gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi sauraron ka, ko kuma idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka. Kai kuma kana son ta, kana so ka ga wannan budurwar taka ta so ka, kana so ka ga tana ƙaunar ka. To amma ita kuma fur ta ƙi. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka, amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, ko da ma ace irin budurwar taka kwata-kwata ma ba ta son ka ne, to in dai ka yi wannan sirrin to fa za ta dawo ta riƙa son ka, za ta dawo ta riƙa ƙaunar ka in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka, to da farko ne za ka tanadi farar takarda, za ka tanadi tawada, sannan kuma sai ka tafi jeji sai ka nemo itace na lalle. Idan ka samu itacen lallen nan yana ɗanye sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Idan ka feƙe ya zama alƙalamin nan kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka yi a jikin farar takarda. To bayan ka rubuta shi haka, za ka ga tsakiyar hatimin nan ba a sa komai ba. To za ka saka sunan budurwar taka ne a cikin tsakiyar hatimin nan. Yauwa, za ka saka sunanka kai a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. To idan ta zama layan nan sai ka ajiye ta. Shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla.
Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Yauwa to idan an idar da sallar asubahi kuma ba a yin sa har sai in a masallaci. Yauwa dukkan saurayi in za ka yi shi to dama a masallaci za ka riƙa yin sa duk bayan sallar farilla. Asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Idan an idar da sallar asubahin nan to za ka yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To wannan layar da ka yi sai ka ɗauko ta sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbin nan naka to sai ka ƙudurta niyya. Sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin ya Wadudu da niyyar Allah budurwata wance." Sai ka faɗi sunan budurwar taka sai ka yi faɗa "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin ya Wadudu da niyyar Allah ka mallaka min budurwata wance." Sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya juyo da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To za ka yi wuridin ya Wadudun 1111 tsawon kwana 7. Yauwa 1111 tsawon kwana 7 kuma duk bayan sallar farilla ne za ka yi 1111 kuma haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo fararen kaji mata manya guda uku sai ka zo sai ka yanka sai ka yi sadaka. Ita kuma wannan layar sai ka je jikin randa ta ƙasa ka tona rami sai ka binne ta. Za ka ga yadda budurwarka za ta so ka in sha.